Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Hukumar Hizba a jihar Katsina ta lalata bara da muggan ƙwayoyi da ya kai naira miliyan 60 a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina. Haka kuma hukumar ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen ƙetare wato NADCOM ta ceto mata da ƙananan yara 58 daga hannun masu safarar mutane a ƙasar Ghana. A ɓangaren labaran ƙetare ko za ku yi cewar shugaban Kenya William Ruto ya yi alƙawalin kawo ƙarshen zanga-zangar da ƙasar ke fuskanta. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya nemi afuwa game da wata babbar badakalar cin hanci da rashawar shafi wasu ministocin gwamnatinsa. A ɓangaren labaran wasanni kuwa za ku yi cewar ƙungiyar ƙwallon kwandon Sudan ta Kudu ta kusa kafa tarihi a wasan da ta buga da tawagar ƙwararru ta 'yan ƙasar Amurka. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun PNB tare da ni Yahaya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran dalla dalla. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama miyagun ƙwayoyi a jihar Lagos da kuma wasu wurare na daban a cikin jihar. Kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya ce sun kama ƙwayoyi ne a cikin wasu kayan da ake safara, inda aka kumshi tabar wiwi da hodar iblis da sauran miyagun ƙwayoyi a ciki. Sanarwar da Babafemi ya fitar a yau Lahadi ta ce NDLEA ta kama kayan laifin ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. Kakakin hukumar ta NDLEA ya ce sun kama wasu daga cikin mutanen da ake zargi da yunkurin fita da kuma shiga da kayan laifi a cikin jihar ta Lagos. Ya ce jami'an hukumar NDLEA sun yi samami a sassa da dama na jihar Lagos, inda suka kama mutanen da ake zargi da safar waɗannan kayan laifi, kuma tuni aka fara bincike a kai. Hukumar ta sha alwashin ci gaba da zakulo masu safarar ƙwayoyi da sauran masu kayan laifi da na dangin ƙwayoyi duk inda ya kamata a zakulo su. Hukumar Hizba a jihar Katsina ta lalata barasa da sauran muggan ƙwayoyi da ta ƙwace wanda kuɗin sai kai naira miliyan 60 a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina. Kwamandan Hizba na jihar Dr. Aminu Usman ne ya sanar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na Najeriya ga wakilansa da ke jihar Katsina. Ya ce sun ƙwace tare da lalata kwalayen giya kimanin 1,750 da jarkoki 33 na giya da aka sarrafa su a cikin gida a ƙaramar hukumar Funtuwa. Aminu Usman ya bayyana cewa wannan aiki na daga cikin ayyukan na hukumar ta gyara tarbiyya a jihar Katsina. Ya kuma jinjina wa ma'aikatan hukumar kan ƙoƙarinsu, inda kuma ya buƙace su da su ƙara azama wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Aminu Usman ya kuma roƙi shugabannin addini a jihar ta Katsina da su tallafa wa hukumar ta gyara hali, inda ya ce Hizba ta kowa ce ba ta wani rukuni ba. Aminu Usman ya gode wa gwamna Dikko Radda kan goyon bayan da yake baiwa hukumar wajen ganin ta gudanar da ayyukanta a faɗin jihar ta Katsina. Kazalika ya buƙaci jama'a da su taimaka ta hanyar bayar da bayanan sirri inda ake aikata ɗabi'u marasa kyau, sannan kuma ya buƙaci iyaye da malamai da shugabannin al'umma da su ƙara ƙaimi wajen koyar da matasa kyawawan halaye. Rundunar 'yan sanda babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu mutum uku da ake zargi da fasa wani gida tare da sace zinare a wasu da wasu kayayyaki masu tsada a birnin Abuja. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Opulumiya Adejobi shi ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. An kama mutanen ne bayan wani bincike da tawagar binciken bayanan sirri ta ta gudanar, wanda ya gano waɗanda ke da hannu a laifin. Binciken ya nuna babban wanda ake zargi yana sana'ar kifi a kasuwar kifi da ke Kado, wata unguwa da ke nan birnin Abuja. Sanarwar ta ce waɗanda ake zargin sun yi wa gidaje uku fashi a unguwannin Lube kafin su shiga gida na huɗu, wanda suka yi amfani da ƙarfe wajen bankara tagar gidan, inda suka samu nasarar shiga cikin gidan. Suna shiga cikin gidan kai tsaye suka farma wani akwati wanda kuma suka sace shi. Babban wanda ake zargin ya kira mai sayan, sannan ya sayar da kayan kimanin kuɗi naira miliyan 60 a cewar sanarwar. Rundunar 'yan sanda ta birnin Abuja ta bayyana cewa da zaran ta kammala bincike za ta tura su kotu domin su girbi abin da suka shuka. Oni na Ife Baba Enitan Adeyeye Ogunwusi ya bayar da umarnin korar duk wasu 'yan kasuwar da aka kama da suke tauye mudu ko kuma tsawwala farashin kayan abinci a kasuwannin da ke masarautar Ile Ife ta jihar Osun. Kuma sarkin ya ce za a rufe duk kasuwar da aka gano irin waɗannan 'yan kasuwa suna ƙayyade farashin kayan abinci da sunan haramtattun ƙungiyoyin da suke kafa a cikin kasuwanni.
Oba Enitan Ogunwusi ya bayar da wannan umarni ne a kan saƙon da ya aika ta hannun manyan hakimai guda 16 da isar da saƙon ga 'yan kasuwa ta hanyar ziyartar kasuwanni daban-daban a masarautar ta Ile-Ife. Da suke isar da saƙon sarki a kasuwannin da suka ziyarta, hakimai da suka samu rakiyar iyayen kasuwa maza da mata, wato babaloja da kuma iyaloja, sun yi amfani da lasifika wajen yekuwar isar da wannan sanarwa. Sun kuma bayyana cewa mai martaba Oni na Ife ya aiko mu shaida muku cewa daga yanzu fadar sarki ba za ta ɗauki matakan ladabtar da dukkanin, wato za ta ɗauki matakan ladabtar da dukkan 'yan kasuwa da aka same su da laifin kafa haramtattun ƙungiyoyi da ake amfani da su wajen ƙayyade farashin kayan abinci da hakan ke haifar da tsadar abinci ga mabukata. Yekuwar ta ce daga yanzu an soke aikin waɗannan ƙungiyoyi kuma kowane ɗan kasuwa na da ikon sayar da kayan abinci a kasuwannin da yake so. A karo na biyu cikin shekara ta ɗaya, gwamnatin jihar Legas ta sake kulle kasuwar kayan abinci ta Ilepo saboda dalilan da ta bayyana na rashin tsafta ga kasuwar. Kasuwar Ilepo ita ce kasuwa kayan abinci mafi girma a jihar Legas bayan kasuwar Mile 12. Jami'an hukumar da ke kula da shara ta jihar Legas Lauma su suka rufe wannan kasuwa. An tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar, Alhaji Dan Galadima, wanda ya ce yana arewa tun da ya tafi hutun sallah bai dawo ba, don haka bai da masaniya game da hakan. An yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu shugabannin amma lamarin ya ci tura sakamakon kasuwar tana rufe. Akalla dai wata 10 da suka gabata an rufe kasuwar na kusan mako 4 saboda rashin tsafta da tarin ƙazanta. An jibge manyan motocin kwashe shara na hukumar Lauma a kasuwar yayin da aka garkame ta, aka hana sauke kaya da akasarinsu ke zuwa daga arewa, aka kuma hana masu shiga kasuwar saya waɗanda yawancinsu masu tsari ne. Har zuwa lokacin haɗa wannan labari, ma'aikatar muhalli ta jihar Legas bata ce komai ba game da wannan labari. 'Yan bindiga sun kai hari a iyakar Nijar Najeriya inda suka kashe mutum 5 tare da jikkata wani ɗaya a garin Dambu da ke karamar hukumar Bazaga a gundumar Birnin Konni, sannan suka yi awon gaba da dabbobi da dama a garin. Sun kai harin ne a daidai lokacin da damina ke kankama a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar. An dai jima ba a ji ɗuriyar 'yan bindiga kan iyakokin Nijar da Najeriya ba, inda suka afkawa al'ummar garin Dambu da ke cikin karamar hukumar Bazaga. Hakimin garin Dambu, Haladu Usmani, ya ce maharan sun shiga garin da misalin ƙarfe 12 na dare. Ya ce sun shiga garin ne wato kafin daga nan suka buɗe wuta, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum 5 tare da jikkata wani da yake cikin mawuyacin hali wanda yanzu haka yana asibiti. Ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da dukiya mai yawa da suka hada da raƙuma da shanu da kuma kayayyakin abinci kafin isowar jami'an tsaro. Kaftin Abubakar Ali Shina, wanda shugaban tsaron yankin ne, ya buƙaci jama'a da su samarwa kansu 'yan sa kai don ganin sun taimaka musu wajen daƙile hare-haren 'yan bindiga. To nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta kashe naira tiriliyan 3 wajen biyan sabon mafi ƙarancin albashi da aka iya amince da shi. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya, Atiku Bagudu, ya bayyana haka a lokacin ganawarsa da kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Dattawan ƙasar ƙarƙashin shugaban kwamitin Olamikan Adeola. Ministan ya bayyana kwamitin bayanin yadda tsohon tsarin mafi ƙarancin albashin zai kasance a ƙarƙashin kwaskwarimar da ake son yi wa kasafin kuɗin na wannan shekarar. Idan ba a manta ba dai, a ranar Alhamis da gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 tare da alƙawalin yin bitar sa duk bayan shekara 3. Da dai ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka amince da wannan sabon tsari duk da cewa ba su samu abin da suke buƙata ba tun da farko. Hukumomi a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 18 sakamakon harin 'yan bindiga a ƙauyen Mabacha tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda shugaban hukumar Katsina Ala Justin Ishaku ya sanar. Justin Ishaku ya ce maharan sun bi gida-gida suka fito da mutanen, sannan suka tara su wuri guda inda suka harbe su har lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta baki mai magana da yawun Catherine Anene ta tabbatar da faruwar hakan, har ma ta ce sun kaddamar da bincike game da wannan lamari. A baya bayan nan dai gwamnatin jihar Benue ta sanya dokar hana fita a wasu sassanta sakamakon ta'azzarar faɗace-faɗace makamantan waɗannan. To.
To nan ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta zargi magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi da yunkurin shirya zanga-zanga a ƙasar. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya zargi magoya bayan Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato LP a taƙaice a zaɓen shekarar 2023, da yunkurin tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin suna gudanar da zanga-zanga sama da nan da mako ɗaya. Jami'in ya yi wannan zargi ne a cikin wata sanarwa da aka sanya a shafin sa na Twitter. Bayan shekara guda na gwamnatin shugaba Tinubu, da yawa daga cikin sauye-sauyen tattalin arzikin da ya haifar sun haifar da hawa farashin kayayyaki, musamman a ɓangaren da ya shafi abinci. Da dama daga cikin 'yan ƙasar nan na ci gaba da bayyana damuwa ganin halin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar suka shiga. Sai dai magoya bayan shugaban ƙasar na ganin cewa Bola Tinubu na iyakacin ƙoƙarinsa wajen samawa 'yan ƙasar da ababen more rayuwa. A 'yan kwanakin da suka gabata dai gwamnatin Najeriya ta sanar da kawo sauƙi wajen shigo da abinci daga ƙasashen waje. Banda haka ga batun ƙarin albashi da kuma shugaban ƙasa da ƙungiyoyin ƙwadago suka amince. Yanzu haka dai talakawan Najeriya na ci gaba da kokawa domin a cewar su tura ta riga ta kai bango. Hukumar ke kula da 'yan Najeriya a ƙasashen waje wato NIDCOM a taƙaice ta bayyana cewar ta ceto mata da ƙananan yara 58 daga hannun masu safarar mutane a ƙasar Ghana. Shugabar hukumar ta NIDCOM Abike Dabiri Arewa ta bayyana cewar wannan na zuwa ne bayan hukumar ta samu bayanan kuɓutar da wata yarinyar 'yar shekara 15 zuwa 16 daga hannun masu yunkurin safararta. Sanarwar da kakakin hukumar Abdulrahman Balogun ya fitar ta ce Abike Dabiri Arewa ta samu labarin ceto 'yan Najeriya daga Ghana ne a lokacin da ta kai ziyara domin ganin mutanen da aka yi safara zuwa birnin Accra na ƙasar Ghana. Sanarwar ta ce daga cikin waɗanda aka ceto akwai yara 40, akwai mutum 47 'yan asalin jihar Kano da kuma wasu daga jihar Katsina, sai kuma biyu daga jihar Jigawa da kuma guda huɗu daga jihar Kaduna. Balogun ya bayyana cewa cikin wata uku jimillar 'yan Najeriya 105 ne kenan hukumar NIDCOM ta samu nasarar cetowa daga hannun masu safarar mutane a birnin Accra na ƙasar Ghana. Hukumar ta ce ta riga ta mayar da zangon farko na mutanen da ta ceto zuwa gida Najeriya. To yanzu kuma sai labarun ƙasashen waje. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ci gaba amma da labaran ƙasashen waje. Shugaban Kenya William Ruto ya alkawarin kawo ƙarshen zanga-zangar da ake yi wadda ta hana sakata a ƙasar ta Kenya. Zanga-zangar da matasa suka shafe makonni suna yi ta tilasta Mr. Ruto janye ƙarin haraji da kuma wasu ministocinsa. An kashe mutane da dama a lokacin zanga-zangar, kuma ana zargin wasu sun mutu ne bayan 'yan sanda sun harbe su. Da yake jawabi ga magoya bayansa bayan kammala taron ibada a wata coci, Mr. Ruto ya ce an riga an biya buƙatar masu zanga-zangar, sannan ya koka da abin da ya kira ƙoƙarin wasu na tarwatsa a ƙasar. Masu fafutukar na ƙara kiran ci gaba da wata zanga-zangar ta a mako mai zuwa. Ana da ganin kalaman na Mr. Ruto za su iya tunzura matasan Kenya masu rajin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma samar da mulki na gari. To har yanzu dai game da zanga-zangar, a nashi ɓangaren shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya gargaɗi masu shirya zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa da aka shirya a ranar Talata mai zuwa. Wato a ranar Talata mai zuwa. Ya ce zanga-zangar ba za a amince da ita ba, wadda ya bayyana da wasu suka kitsa ta wanda makiya Uganda ne. Shugaban na Uganda ya kuma buƙaci dukkanin al'ummar ƙasar da kusan kwantar da hankalinsu don gwamnati ba za ta amince da wannan zanga-zangar ba. Ana dai ganin zanga-zangar ƙin jinin ƙarin haraji a Kenya ta zaburar da matasan Uganda. Tun da farko dai a ranar Asabar 'yan sandan Uganda sun shaidawa masu shirya zanga-zangar cewa ba za su amince da ita ba. Sai dai masu shirya zanga-zangar sun bayyana cewar ba gudu ba ja da baya, sun kuma yi fatan za su wuce majalisar dokokin ƙasar wadda suke zarginta da taimakawa gwamnatin ta Uganda wajen aiwatar da manufofin cin hanci da rashawa. Jami'an da ke binciken yunkurin kashe Donald Trump sun shaida a kafafen yada labarai cewa sun yi imanin dan bindigar da ya yi harbin Ya tashi da wani jirgin naɗar bayanai da ke ɗauke da na'urar ɗaukar hoto zuwa wurin da Mr. Trump ke bayani, inda kuma nan ya samu nasarar harbin shi. Sun ce sun gano wani jirgi mara matuki ne a cikin motar Thomas Matthew Crooks bayan da jami'an leƙen asiri suka harbe shi, kuma sun yi imanin cewa an yi amfani da shi wajen wato zaɓar wurin da ya fi dacewa wajen kai harin. A wata hirar da ya yi da manema labarai, Mr. Trump ya ce babu wanda ya gargaɗe shi kafin ya hau kan dandamalin da yake gangamin yaƙin neman zaɓen. To nasu ɓangaren, dakarun tsaron Isra'ila sun yi barin wuta kan maɓoyar mayaƙan Huti da ke Yemen a wani mataki na martani kan harin jirage da ƙungiyar ta kai a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta sanar da cewa jiragen yankin ta sun yi ruwan wuta kan muhimman wuraren da mayaƙan Huti ke riƙe da su a yankin Hudaida da ke yammacin ƙasar ta Yemen. Wani abin da Isra'ila ta kira martani kan hare-haren jirage marasa matuka da ƙungiyar ta yi iƙirarin kaiwa a birnin Tel Aviv tare da kashe mutum guda. A wata sanarwar ta fitar jim kaɗan bayan harin da Isra'ila ta kai, kakakin ƙungiyar Huti Muhammad Al-Bukhaiti ya bayyana cewa Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗar ta bani ta kai wannan harin. Ƙungiyar Huti ta shiga faɗan ne gadan-gadan bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da mamaya a yankin Falasɗina a samu da ta ce tana kaiwa ne ga 'yan ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Kotun koli a ƙasar Bangladesh ta soke mafi yawancin sassan dokar da suka yi tanadin guraben aiki ga keɓaɓɓun mutane da ya jawo zanga-zanga a sassan ƙasar. Tun da farko a wata wato tun da farkon wata wato wasu dubban ɗalibai ke zanga-zanga a ƙasar domin nuna rashin amincewa da tsarin da ya ware ayyukan gwamnati ga wasu keɓaɓɓun mutane da makusantan gwamnati. Kotun ta bayar da umarnin keɓe kashi 93 na guraben aiki a ƙasar domin baiwa duk wanda ya dace, yayin da ta ware kashi 5 ga iyalan 'yan mazan jiya da suka yi yaƙin kwantar da wato yaƙin kwatar 'yancin kai a shekarar 1971. Kotun ta kuma ware kashi 2 daga mutanen da suka fito daga ƙananan ƙabilu marasa rinjaye ko kuma wasu masu buƙata ta musamman. A baya dai ana ware shi ɗaya kashi 1 ne cikin 3 ga guraben aikin yi a ƙasar ga 'yan mazan jiya. Yanzu haka dai babu mutane a kan titunan birnin Dhaka saboda dokar hana fita da gwamnati ta sanya bayan barkewar zanga-zangar. To shi ma a nashi ɓangaren, shugaban Colombia Gustavo Petro ya nemi afuwa game da wata babbar badakalar cin hanci da ta shafi wasu manyan ministocin gwamnatinsa. Da yake jawabi wajen buɗe taron majalisar dokokin ƙasar, Mr. Petro ya ce zai yi ƙoƙarin kwato kuɗaɗen da aka karkatar tare da tabbatar da cewa waɗanda ke da hannu sun fuskanci hukuncin shari'a. Masu gabatar da kara sun ce an karkatar da miliyoyin daloli na kuɗaɗen jama'a da nufin jika makoshin wasu 'yan siyasa waɗanda suka yi alkawalin tallafawa gwamnati wajen amincewa da dukkanin ƙudurorinta a zauren majalisa. To kuna shi waɗannan labarai daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na PNB da ke nan birnin Abuja. Yanzu kuma za mu shiga labaran wasanni a dakacin muna dawo. Tuma da labar kamar dawa, yanzu kuma za mu tsunduma cikin labaran wasanni. Shaharan dan wasan ƙwallon kafar nan Cesc Fabregas ya zama mai horar da ƙungiyar da za ta buga Serie A a bana, wato Como, wadda ya yi wa mataimaki a kakar ta wuce. Fabregas ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka huɗu da Como, wadda a bara ta samu gurbin shiga babbar gasar ta mola ta Italiya bayan shekara 21 rabanta da kofin Serie A. Dan wasan ɗan ƙasar Sifaniya wanda ya buga Como ta mola a bara ya zama koci a karon farko a tarihi. A baya dai ya ja ragamar wasa biyar a matakin kociyar riƙon ƙwarya a Como tsakanin watan Nuwamba zuwa watan Disambar shekarar 2023. Fabregas, wanda ya lashe kofin duniya da tawagar Sifaniya a shekarar 2010, ya yi aikin gwamnati a bara ƙarƙashin Osian Roberts, wanda ya zama shugaban kula da bunƙasa ta molar ƙungiyar. Como za ta fara wasa da Juventus mai kofin Serie A guda 36 a ranar 19 ga watan Agustan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. To anan kuma ƙungiyar ƙwallon kwandon Sudan ta Kudu ta kusa kafa tarihi a wasan da ta buga da tawagar ƙwararrun 'yan wasan na ƙasar Amurka.
Sudan ta Kudu ta ja ragamar wasan har zuwa 'yan daƙiƙu a tashi, lokacin da LeBron James ya jefa ƙwallo da ta baiwa ƙwararrun Amurka nasara. Aka kuma kammala wasan na shirin wasannin Olympic na Sudan wanda ke cike da ababen alfahari. Mai horar da tawagar Sudan ta matasa 'yan ƙasa da shekara 16, wato Wani Joseph, ya bayyana yadda 'yan wasan da magoya baya suka ji lokacin da suka kusa yin nasara a wasan. "Mun ga wasa mai kyau, dukkan 'yan wasa sun yi ƙoƙari sosai, sun samo maki da yawa kuma sun tsare gida da kyau. Mun ji daɗi sosai," kamar yadda wato mai horar da su ɗin ya bayyana. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai tun da farko kun ji cewar jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ta ƙwace miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Haka kuma hukumar Hizba ta jihar Katsina ta lalata barasa da sauran muggan ƙwayoyi da ya kai naira miliyan 60 a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke cikin jihar Katsina. A da ɓangaren hukumar ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, wato NiDCOM, ta bayyana ceto ta ceto mata da ƙananan yara kimanin 58 daga hannun masu safarar mutane a ƙasar Ghana. A ɓangaren labaran ƙetare kuwa, kun cewar shugaban Kenya William Ruto ya yi alkawarin kawo ƙarshen zanga-zangar da ƙasar ke fuskanta. Shi ma nashi ɓangaren, shugaban Colombia Gustavo Petro ya nemi afuwa game da wata babbar badakalar cin hanci da rashawa wadda ta shafi manyan ministocin gwamnatinsa. A ɓangaren labaran wasanni ko kun cewar ƙungiyar ƙwallon kwandon Sudan ta Kudu ta kusa kafa tarihi a wasan da ta buga da tawagar ƙwararrun 'yan wasan Amurka. To da haka ne kuma zan yi ban kwana da ku a cikin filin a madadin dukkanin 'yan abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku. Ni Yahaya Hassan Iyata da na caci labaran kuma na karanta ke cewa mu kwana lafiya.